Kuma ba mu tsoron uban kowa. Ga barayi irin su Yahaya Bello, irin su Akpabio, barayi ga suna wanda aka ma kotu ta tabbatar da cewa barayi ne suna yawo. Gwamnatin Asiwaju da Uba Sani da gwamnatin APC ita take ma Nasiru Rufai bita da kulli.
Magana.
To wannan kaɗan daga cikin kalaman ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar ADC kenan, kuma tsohon sanata a jihar Katsina, wato Sanata Ahmad Babba Kaita, inda yake bayyana abin da ya faru da kuma waɗanda suke tuhumar hannunsa na ciki dumu-dumu wurin kama Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Ya kuma bayyana cewa ba fa tsoro suke ji ba. Duk wannan jawaban ya yi su ne a ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 2026 a Federal High Court da ke Kaduna, bayan fitowa daga shari'a da ake na Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i.
Masar ya dawo gida. So duk mai gudun kamun laifi, ina ganin ba zai dawo inda ake neman shi ba.
To kun gamsu da yanayin da shari'a take tafiya?
Alhamdulillah, ai su alƙalan ba su ne matsalan mu ba. Muna sa ran kyakkyawan adalci su yi mamu in sun duba ƙarar da aka kawo. Gwamnatin ce, gwamnatin Asiwaju da Uba Sani da gwamnatin APC ita take ma Nasiru Rufai bita da kulli. Saboda wannan dambarwar da ake yi, ga barayi irin su Yahaya Bello, irin su Akpabio, barayi ga suna wanda aka ma kotu ta tabbatar da cewa barayi ne suna yawo, amma wanda har yanzu ba a tabbatar da abin, ana ta wasa da hankalin mutane.
To kuma gashi yanzu kuna karɓan wasu daga cikin sanatoci suna dawowa jam'iyyar ku, ya kuke kallon wannan abun?
A wannan dai ba maganar siyasa ba ce ba ta yanzu gaskiya, amma dai ni abin da nake so in ce, ai kowa sunan shi yake bi. Nasiru El Rufa'i mu maganar shi muke yanzu, kuma magana cewa kowa ya sani cewa bakin gwargwado a ƙasar nan, in dai baka gode ma Nasiru ba, kuma kama kalli case ɗin mana, case $5,000, $10,000, dala dubu, an ba kuɗin pension wanda waɗansu gwamnoni su suka zauna suka yi dokar suka ba kansu suka tai da shi, gashi na a jihohi.
To ranka da irin wannan bita da kulli da kace, shin zai iya karya muku gwiwa kuwa?
Kam to ai irin abin nan ne wanda ake cewa an bugi kura aka an ƙara mu ƙari. Ba ga yadda muke ba a cikin ƙasai. Ai mu 'yan Najeriya ne, kuma mun san mulki juya yake, kuma ba mu tsoron uban kowa.
To saƙon ƙarshe ga mutane magoya bayan ku.
A su ƙara haƙuri, shari'a na taya daidai, nan da kwana 14, nan da sati 2 insha Allah za a dawo. Kuma ran nan mun sani bi iznillahi ta'ala za a bada Malam Nasiru beli bi iznillahi ta'ala. Amma dai wannan cin kashi da ake mashi, ake abin nan ɗin shi, kowa ya san siyasa ce.
To sai mu ce muna ji, muna gani, muna kuma sauraro, da fata Allah ya kai mu ranar 14 ga watan Afrilun shekara ta 2026 domin mu ji ci gaban wannan shari'a. Muna godiya.